Yanzu wasu wasikar Man Imalu da ya fara da sallama kamar yadda ya saba, ya ce assalamu alaikum. Da fatan kowa ya sha ruwa cikin ƙoshin lafiya, ya aka ji da 'yan kunji-kunji na mutanen, to Allah ya kiyashe mu tagumin biri. Man Imalu ya ce raja'atul yawm, wato dai na sake dawowa ba don komai ba sai don fayyace wata gaskiya kan takaddamar da ake yi tsakanin masu fatan cin daɗi lafiya da kuma waɗanda suka yarda cewa wuya ba ta kisa. Na san tun da na faɗi wannan salon magana mutanen alƙaryar mu za su ɗau haske, to magana ce akan batun dawo da sayyara ga masu cin daɗi lafiya na rumfar mulki da kuma yadda 'yan aƙida ke cewa wannan sayyara ta zama haƙƙinsu. Man Imalu ya ce da farko ni kaina ina cikin waɗanda suke ganin tun da kun ce wuya ba ta kisa, to ku ajiye motar daɗi mana a rumfar mulki ku ci gaba da shan wuyar ku, duk da ba a yi muku fatan wuyar ta kashe ku ba, amma kuma akwai gaskiyar cewa kowa ya so uwa dole ya so 'ya'yanta, wato dai babu yadda za a yi ka ƙi ni kuma ka ce kana son abin hannuna. Man Imalu ya ce wannan ma ba shine abin lura ba, haƙƙi ne na al'ummar Taraka ba na lamba ɗaya ba, don haka tunda an ce gashi ku yi wa Taraka aiki kuma kuka ga ba za ku iya ci gaba da aikin ba, sai ku ajiye kadarar al'umma ku ƙara gaba. To amma da yake Bahaushe na cewa idan an bi ta ɓarawo wai abu ta mabisawu, sai na tuno wata magana wacce ba kowa hankalinsa ya kai kanta ba, wato kalmar da aka ce jagoran matsakaiciyar Taraka ya yi a lokacin da za a baiwa waɗannan jami'an zartarwa sabbin sayyaru. A watan shekaran jiya waccar bayan gama taron masu zartarwa, lamba ɗaya ya ce tun da kun shafe shekaru 2 da ɗoriya kuna gwarzar naku sayyaru, yanzu waɗannan da zamu baku kyauta ne daga rumfar mulki an mallaka muku, kuma ina mai baku umarnin cewa kowannen ku ya je kamfanin da ya kawo waɗannan sayyaru ya ɗauki tasa da kansa ba tare da ɗan aike ko direba ba. Duba ga wannan lafazi na lamba ɗaya, za ka iya cewa hakan na nufin waɗannan motoci sun zama mallakin mambobi a ɗakin zartarwa. Man Imalu ya ce domin tabbatuwar cikar wannan kalma ta lamba 1, an ga hujja a zahiri daga jami'in zartar wannan mai murabus da aka samu da laifin belin dillalin ƙwaya bayan ya sauka da wannan mota ya tafi abinsa, kuma har zuwa yau babu wanda ya ce masa ya dawo da ita, ballantana a nuna masa yatsa. Oh, saboda shi ɗan cikin gida ne kuma ya yarda a ci daɗin lafiya tare da shi. A cewar Imalu, maganar izinin binciken gidajen tsaffin mukarrabai da kulliya ya bayar, shi ma a wannan kadami na jiyo labarin yadda masu binciken suka nemi wuce gona da iri, domin a kalmar Bature da akan ce search warrant, to fa za a tsaya ne akan hurumin dalilin bincike kadai, ma'ana idan aka baka izinin bincike akan tukunya kuma garin wannan bincike ka je ka ɗauki taɓarya, ana iya fassara ka a matsayin ɓarawo. To na ji cewa masu wannan aikin kwato motoci sun sungumo har motar mai ɗakin ɗaya daga cikin waɗannan tsaffin mukarrabai, shin shi ma hakan duk a cikin aiki ne? Ko da yake Man Imali ya ce ba mamaki idan hakan ta faru, domin a gefe guda an gano cewa wasu daga cikin tsaffin makarraban tuni ma suka ce fanar da waɗannan motoci suka cika suka sayi wasu. Kaga idan an je neman tukunya sai aka ce an sayar da ita an sayo taɓarya, ta yiwu a sungume taɓaryar daga baya bincike ya fayyace komai tsakanin masu ikirarin haƙƙin mallaka. Man Imalu ya ce yanzu dai abin jira a gani shine yadda takun zai kaya, musamman tunda na ji an ma dangana da kulliya manta sabo. Shin kaska za ta mutu da haushin kifi ne ko kuwa dai da wuya ta kashe su gwara su ma daɗin ya kashe su? Gabanin hakan dai an yi zaton lamba ɗaya zai tsawatar a wannan turka-turka, musamman ganin cewa a baya an ji yayi kashedi cewar ahir kada wani ya kuskura ya ci mutuncin jagora. Ko da yake wasu sace ai ƙwace mota daga hannun ɗan gidan oga ba cin mutunci bane, illa dai kwato haƙƙin mutanen wannan alƙarya. Idan kuwa har haka ne, to allura za ta iya tono garma, domin akwai haƙƙoƙi da yawa da ake da buƙatar kwatowa a dawo da su baitul mali, muddin dai takun 'yan ƙwallon na gaskiya ne ba salo irin na ba da ƙafa ba. Sai mun sake gauraya a sako na gaba.